ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ci gaba da karatu a cikin littafin Kitabun Tauhid na Fadilatul Imam Allama Salih Fauzan Fauzan. Wannan shine karatu na biyu ko zama na biyu. Yau 7 ga watan 6, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 11 ga watan 1, miladiya ta Annabi Isa 2022, a wannan masallaci na Masjidu Abi Huraira. Muna cikin babi na farko a wannan littafi, sa'annan kuma fasali na ɗaya, babi na farko a fasali na ɗaya. Jiya mun tsaya a daidai yadda malam yake bayani akan wato lokacin da shirka ya shigo mabani Adam, shine wannan mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Kamar yadda aka samu wasu salihan bayi a cikinsu wanda bayan rasuwansu sai shi ɗan ya ƙawata musu cewa su gina mutum mutumin wa'innan bayan Allah wanda suke salihai. Don haka sukan je su ɗaga hannu suna nema musu gafara da rahaman Allah, amma shekan lokaci yana tafiya sai ya ƙawata ma waɗanda suka taso daga baya, ai iyayenku da kuke gani suke zuwa wurin wa'innan ba komai suke ba face suna roƙonsu ne da neman kariya da tsari a wurinsu. Don haka sai ya zama cewa kuma an koma bautan wa'innan mutane. Sa'annan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya turo Annabi Nuhu ya zo ya yaƙi shirka. Sai malam yake cewa kamar abin da ya faru a wancan lokacin haka ya faru a Jaziratul Arab ko kuma a ɓangaren Makka da Madina, biladin muqaddasa. Ya zama cewa akwai wani da ake kira Amru bin Luhai, wanda shi ya kawo gumaka ainihin wato yankin Makka. Ya zama cewa ya zo ya farraka mutane akan abin da suke kai na addini da Annabi Ibrahim ya zo da shi. Aka kama bautan gumaka, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya turo da yin halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zo kuma ya tsayar da tauhidi, aka kora ainihin wato a shirka a yankin Larabawa ko Jaziratul Arab. Don haka mun tsaya a daidai gaban malam yake cewa shi wannan Amru bin Luhai al-Khuzai din, bayan ya zo sai Allah Tabaraka wa Ta'ala fa ba'atha Allahu nabiyahu Muhammad, sai Allah ya turo da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, khatamin nabiyyin, wanda shine cikamakin annabawa, wanda shine annabi na ƙarshe. Fada'a nasa ila tauhid, sai ya kira mutane zuwa ga kadaita Allah. Yake cewa wattiba'i millati Ibrahim, da su bi tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa jahada fillahi haqqa jihadi, kuma yayi jihadi, yayi ƙoƙarin tabbatar da addinin Allah wato matuƙar jihadi, hatta adat aqidatu tauhid, ha aqidatu tauhidi, har sai da aqida ta kadaita Allah ya zama cewa adat ta dawo, wa millatu Ibrahima, da kuma tafarkin Annabi Ibrahim na tauhidi ya dawo ainihin wato a yankin Makka. Sa'annan manzon Allah wa kasara al-asnama, ya karya gumaka, wa akmala Allahu bihi dina, kuma Allah ya cike addini da ainihin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa atamma bihi ni'ma, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cika ma ainihin al'ummar nan ni'ima ta hanyar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam alal alamina, ga talikai gaba ɗaya.
Wato wannan malam yana ishara zuwa ga faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Allah yake cewa al-yawma, yau ɗin nan, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku, wa atmamtu alaykum ni'mati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarje muku musulunci a matsayin addini. Wannan maluma sun tattauna ce akan wannan aya da ta sauka, shin ita ce aya ta ƙarshe ta sauka a Qur'ani ko wasu ayoyi sun sauko bayanta? Na'am, idan ka ɗauki magana wanda suke ganin cewa ita ce aya ta ƙarshe da ta sauka, sannan babu wasu ayoyi da suka sauka, wannan wani ne daga cikin zantuka. Amma magana mafi inganci, na'am, an samu wasu ayoyi wanda suka sauka a bayan saukan wannan aya. Amma to sai ya zamo idan wasu ayoyi sun sauka, me ma'anin cewa an cike musulunci, ainihin musulunci ya cika da wannan aya yake ishara? Maluma suka ce ma'ana wannan ayar tana nuna cewa duk bayan saukan wannan ayar babu wani sabon shari'a da ya sauko. Misali, idan an yi magana akan aya da ta sauka a bayanta, ayar riba, da Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana akan haramcin riba ko akan maganar riba, to wannan yana magana ne akan riba bayan wasu ayoyi da suka yi magana akan haramcin riba sun sauka. Da haka babu wani aya da ya zo da wani sabon shari'a. Wannan saukan ayan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa shari'a ya sauko. Dukkanin wasu aya da suka sauko a baya, to suna sake tabbatar da abin da wasu ayoyi ne suka ainihin wato yi bayani. Don haka wannan shine ma'anan ainihin wato ayan al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, wanda shine ayar da malam yake ishara zuwa gare shi. Dan haka malam yake cewa wasarat ala nahjihi al-qurun al-mufaddala, sai ya zama cewa wa'innan al-qurun al-mufaddala, ainihin wato karnoni wa'inda suke masu fifiko, wanda Allah ya fifita su akan dukkanin karnoni. Misali, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, wa'innan su ne qurunul mufaddala. Su ma suka tafi akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi akai na tauhidi. Domin ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Manzon Allah ya ce mafificin karni shine karnin da manzon Allah ya rayu akai, shine wanda yake ya hada da karnin da sahabbai suka rayu akai. Sa'annan sai ce thumma alladhina yalunahum, sa'annan sai karnin da suka biyo ma karnin sahabbai, su ne tabi'a, su ne tabi'in, karni na ainihin tabi'ai. Thumma alladhina yalunahum, sa'annan karnin da suka biyo karnin tabi'ai, su ne tabi'ut tabi'in. Wayannan su ne qurunul mufaddala guda uku. Dukkaninsu sun tafi akan abin da manzon Allah ya tafi akai na tauhidi tsantsa, babu shirka a ciki. Na'am, sai malam yake cewa min sadri hadhihi al-umma, wato wayannan karnoni masu fifiko wanda suke na farkon wannan al'umma, wanda shine na yi bayani, yake cewa ila an fasha jahlu fil qurun al mutaakhira, har zuwa lokacin da jahilci ya zamo ya yadu a ainihin wato karni wadda suke mutaakhira, wadda suka zo daga baya. Wa dakhala haddakhilu, aka samu ainihin wato wani mai kutse ko kuma abun kutse na shirka ya ainihin wato shiga musulunci, min ad-diyanatil ukhra, na daga addinai daban-daban. Yake cewa fa'ada shirku, sai kuma shirka ya dawo ila kathirin min hadhihi al-umma, zuwa ga ainihin da yawa daga cikin wa'annan al'umma. Kenan dai malam yana nuna mana cewa shirka ainihin kutse yayi ma tauhidi, amma tauhidi shine farko a farkon ainihin wato al'umma gaba ɗaya, bani Adam gaba ɗaya. Haka nan a al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nan ma zuwan manzon Allah ya zo ya ruguza shirka gaba ɗaya, aka rusa gumaka, manzon Allah ya tabbatar da tauhidi. Haka kuma abin ya tafiya zuwa qurunul mufaddala, atba'u tabi'in. Sa'annan daga baya kuma lokacin da musulunci ya dinga bunƙasa, sai ya zama cewa masu makirci suka zo suka kitsa makirci, suka shigo da sunan musulunci, amma don su ainihin wato canza abin da manzon Allah ya dora al'umma a kai. Don haka malam yake cewa aka samu masu kutse suka shigo daga cikin addinai ainihin wato wadda ba musulunci ba. Don haka fa'ada shirku ila kathirin min hadhihi al-umma, sai ya zama shirka ya dawo ma da yawa daga cikin wa'annan al'umma, aka samu wasu sun rungumi ainihin wato shirka.
Yake cewa du'atil dalal, wato masu kira na ɓata, wa bisababiha, yake cewa albana'u alal qubur. Ta dalilin wannan kutsen da ainihin shirka yayi wa tauhidi, to sai aka samu kuma aka dinga gini akan kaburbura. Yake cewa mutamathilan bi ta'zimil awliya, wadda aka yi haka ake ainihin wato raya girmama waliyai. Idan aka ga cewa wannan salihin bawa ne, wannan waliyi ne, idan ya mutu aka binne shi, sai a zo kuma a gina ainihin wato gini a kabarinsa. Malam yake cewa duka wannan yana daga cikin kutsen da shirka yayi wa ainihin wato musulunci. Da haka yake cewa wasalihina, da wadda ake gani salihan bayi ne, waddi'a'ul mahabba, da kuma raya ƙauna ga waɗanda suka mutu ɗin, sai a zo a ce ba a so a manta da su, ana ƙaunansu, sai a zo a yi gini ainihin wato a kaburburansu. Lahum hatta buniyatil adriha, har aka zo aka gina ainihin wato hubbare irin wadda mu ma muna da su ko da a ƙasar nan, alal quburi, akan kaburbura. Wannan shine malam yake cewa wattukhidat awthanan tu'bad, aka riƙe wa'innan kaburbura a matsayin gumaka da ake bautan su, ababen da ake bauta, wadda in aka je ainihin wato garuruwan da muke da shi a ƙasar Hausa kamar Sokoto, akwai hubbaran Shehu. Za ka je ka tarar da an taru a nan ana ainihin wato roƙon Shehu, Shehu ka yi mana kaza, ka yi mana kaza. Ina da wani a waya wanda ya zo ya zauna, ga shi dattijo ne abin tausayi, ya zo ya samu ainihin wato hubbare yana barhamu, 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 dan kai aka yi duniya, dan kai aka yi halitta, dan kai aka yi abu kaza. Yana nan a cikin ainihin wato waya, gashi nan. Dan haka wannan nau'i ne na bauta, yana roƙon shi ya bashi kaza, ya mai arziki, ya yi kaza. Wannan nau'i ne na bauta wadda irin ainihin wato kutse da shirka yawa tauhidi da manzon Allah ya zo da shi. Malam yake cewa aka riƙe wayannan kaburbura a matsayin ababen bauta, ana bauta musu min dunillahi, kuma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, bi anwa'il qurbat, da dangogi ko nau'o'i na neman kusanci. Yake cewa min du'a'in, daga addu'a, ka samu wani ya zo ya tsaya jikin irin wayannan kaburbura da aka yi gini yana roƙon su ainihin wato lafiya ko arziki, ko kuma alistighasa ko walista, yake cewa wastighathatan, wasu kuma suna zuwa ne neman ainihin wato ɗauki cikin abin da ya ainihin wato musu tsanani ko kunci a rayuwa, suna neman ainihin wato ma'abota wayannan kaburburan cewa su kawo musu ɗauki. Wa dhabihin, a wasu wurare zaka samu ana yanka a jikin wayannan kaburburan, ana yanka ainihin wato ababen neman kusanci. Wa nadrin limuqamatihim, ana kuma alwashi a wurinsu domin matsayinsu. Duka wa'innan abubuwan da muke gani suke faruwa, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari, ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin hadisi a Musnad na Imam Ahmad da Musnad na Imam Humaidi. Imam Malik ma ya rawaito a cikin Muwatta ɗinsa daga hadisin ainihin wato Abu Huraira, tare da cewa Imam Malik ya rawaito har ila yau a Muwatta daga hadisin Ata ibn Yasar, wanda yake hadisi ne mursal. Amma na Abu Huraira wanda ya zo a Musnad na Humaidi da Imam Ahmad hadisi ne sahihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yake addu'a, yake cewa: Allahumma la taj'al qabri min ba'di wathanan yu'bad, ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Manzon Allah yake cewa: Allahumma, ya Allah, la taj'al qabri ba'di yu'bad, kada ka sanya kabarina a bayana ya zamo watanan, abun bauta, wato gunki da ake bauta mawa. Sai manzon Allah ya ƙara da cewa, yake cewa ishtadda ghadabullahi ala qaumin, fushin Allah ya tsananta akan wasu mutane wadda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, sun riƙe kaburburan annabawansu a matsayin wuraren bauta. Allah Tabaraka wa ta'ala, manzon Allah yake roƙo kada ya sanya kabarinsa ya zamo mai ainihin wato abun bauta. Alhamdulillah, kuma Allah ya ainihin wato an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan addu'a, ya sanya ainihin kabarinsa a ainihin ƙasar tauhidi, ƙasar da ba a ainihin sake akan al'amarin shirka. Shi yasa da yawa za ka samu waɗanda suke sufaye masu ainihin wato bautan kaburbura, idan suka je suka soma yin wasu nau'uka, suna ƙoƙarin bauta, gabatar da bauta a kabarin manzon Allah, askarawa suna nan, yaqifuna lahum bil mirsad, za su ce haram ya haram, haram, a yi waje da shi. Wallahi na taɓa jin kaset ɗin Abdul Jabbar wanda ya faɗi wani magana wadda ake cewa Wai alhaqqu ma shahida bihi al'ada, gaskiya wadda yake baro baro, wadda yake babu ƙura akai, shine gaskiyan da abokin gaba ya shaida. Yake cewa wallahi Allah Tabaraka wa ta'ala yana da hikima da ya bar kabarin manzon Allah a garin Wahabiya wannan. Yake cewa inda ba a garin Wahabiya wannan ba, yake cewa wallahi da an riƙe kabarin manzon Allah abun bauta. Kaga Abdul Jabbar kenan da ake ganin ma waye Abdul Jabbar, amma shi da kansa ya shaida cewa wallahi Allah yana da hikima da ya sanya kabarin manzon Allah ya zama a garin yau abin da Wahabiyawa. In ba don haka ba, da za ka je ka ga nau'in bauta da ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai Allah ya danka a hannunsu kuma suka zama wakilai suka kara haka. Don haka wannan gaskiya ne. Inda a ce kabarin manzon Allah a garin sufaye ne, wallahi da kaga abin takaici, da kaga abin takaici. Amma alhamdulillah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare, ya karɓa wa manzon Allah wannan addu'a da yayi cewa Allahumma la taj'al qabri min ba'di wathanan yu'bad. Alhamdulillah. Dan haka wannan shine hikimar da yasa manzon Allah ya roki Allah. In ba din haka ba, in ba haka ba, to da abin da zai faru, ai subhanallah, da zai zamo abin ba da misali. Ai ga kabarin manzon Allah na man ana kaza, ana kaza, ana kaza. To alhamdulillah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare, bai zamo abin ba da misali ba ko abin kafa dalili da ainihin kabarin waliyai da mutanen kirki da ake ainihin gini akai ake bautan su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake ƙasashen musulmi daga irin wa'innan ainihin wato bauta. Kamar yadda nake jiya, an samu ma a garin nan wadda ita ma da ta je Maka wanda ta je Kaulaha, kuma nan ta je ana kiranta hajiyan can. An samu wannan, na ji labarin haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauke. Ta ina za a daidaita ainihin wato haramin Makka da wani wuri na daban? Amma irinsu ne idan aka zo ana faɗa, annabawan Allah nan suka je, nan suka yi aikin haji, nan manzon Allah ya tabbatar da aikin haji kenan. Amma kuma gashi ana ta ƙoƙarin karkatar da al'umma zuwa wani wuri na daban. Inda a ce mutum zai yi ma kansa adalci, ai ba za ka kwatanta kabarin manzon Allah da kabarin Shehu ba. Ba za ka kwatanta Makka da ainihin wato ɗakin Ka'aba da wani gini da aka gina ba na daban. Baya taɓa yiwuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Malam ya ci gaba da cewa, yake cewa wasammu hadha shirka tawassulan. Sai suka kira wannan nau'i na shirka da suke zuwa kaburburan waliyai da mutanen kirki ainihin da cewa ai tawassali ne, suna neman tsani ne a wurin shi wannan shehu ya sada su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba haka suke faɗa ba? Suke cewa kai ba kai saka je wurin Allah kai tsaye ba, ba kai saka je wurin manzon Allah kai tsaye ba, sai dai ka bi ta hannun shehu, shehu shi zai kai ka wurin manzon Allah, manzon Allah shi zai kai ka wurin Allah. Ba haka suke faɗa ba? Wannan a kasusuwan su, wannan ba sharri ba ne, a fili yake. To amma za mu ga maganar su yayi daidai da maganar mushrikan Makka. Dan haka malam yake cewa bisalihina, cewa neman tsani ne da neman kusancin Allah da salihai, wa izharan li mahabbatihim, da nuna ƙaunar wa'innan waliyan. Yake cewa walaysa ibadatan, suna cewa wannan ai ba ibada ake musu ba, kawai ana neman tsani ne da neman kusancin su, su sada su zuwa ga manzon Allah, manzon Allah ya kai su wurin Allah. Malam yake cewa bi za'amihim, suna faɗin haka ne da rayawansu. Sai yake cewa wa nasu, amma da suke faɗin haka sun manta. Wannan malam yana da malamai daga cikin su kenan, amma jahilai wanda ba su sanin haka, to ga dalili in ba su sani ba. Malam yake cewa wa nasu anna hadha huwa qaulul mushrikin, sun manta da cewa irin wannan abin da suke faɗa cewa shehu wani zai sada su daga manzon Allah ko manzon Allah ya sada su da Allah, yake cewa wannan irin maganar mushrikai ne al'awwalina na farko, haythu yaquluna, kamar yadda wa'annan mushrikan suke cewa idan aka ce musu me yasa kuke bautan wani Allah, sai su ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ba komai yasa muke bauta musu ba, muna bauta musu ne dan su sada mu da Allah, su kusanta mu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka gani, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ala lillahi dinul khalis, lallai na Allah ne tacacciyar addini wadda babu ainihin shirka a ciki, na Allah ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo maganan mutanen da suka riki waliyai masoyansu ainihin wato ababen bauta koma bayan Allah. Sai Allah yake cewa kaman inda zaka tambaye su me yasa kuke bauta musu, sai su ce ba komai yasa muke wannan ba sai dan su kwasanta mu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Kamar yadda suke faɗa, haka mushrikai suka faɗa. Amma Allah ya tabbatar da mushrikai akan haka, ya basu? Bai basu ba, ya sa manzon Allah ya yaƙe su akan wannan zancen. Da haka wannan magana ba daidai ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin sanya manzon Allah ya zamo tsani ne da al'umma wurin karantarwa. Amma idan kana neman kusanci, kana iya bin manzon Allah, ibada ne. Sa'annan ba a ce wai manzon Allah shine zai ɗauke ka kuma ya kai ka wurin Allah ba kai tsaye. Idan kai ibada tsakaninka da Allah, wannan ibadan zai je wa Allah, Allah zai baka lada. Abin da dai ake so, ka zamo kayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ɗauki sauran bautanka daga wurin manzon Allah. Shine faɗin malamai da suke cewa dukkanin wani ƙofa da zai sadar da mutum zuwa ga Allah toshashen ƙofa ne, sai ta ƙofa ɗaya tak, shine ƙofar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani shehi, dukkanin wani wali, dukkanin wani masoyi wanda zai karkatar da kai da abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah, to wannan abin da zai taɓa sada ka zuwa ga Allah ba. Hasali ma manzon Allah yana kyamun wannan, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi: "Kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba." Dukkaninku za ku shiga aljanna sai dai wanda ya yi. Sahabbai suka tambaya: "Ya ma'aikin Allah, wa man ya aba? Wa zai ki shiga aljanna?" Manzon Allah ya ce: "Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba." Wanda ya mun biyayya, wanda ya shiga aljanna, wanda ya saba mun kuma ya ki shiga aljanna. Da haka dukkan abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah bai zai taɓa sadar da kai zuwa ga Allah ba, kuma ba za ka samu aljannan Allah ba kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu ikon tabbata akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka malam yake cewa wa ma'a hadha shirk, tare da wannan shirkan, alladhi waqa'a fil bashariyya, wanda ya faɗo wa ainihin wato dan adam wa mutane, qadiman, tun a farkon lokaci, wa hadithan, da wanda muke gani a yanzu, yake cewa fal akthariyatu minhum yu'minuna bi tauhidir rububiyya. Amma zaka samu mafi yawan mutane, har da waɗanda suke ainihin wato bautan wani Allah ma, zaka tarar da galibin mutane suna imani da ainihin tauhidi na rabbu, shine tauhidin rububiyya. Ma'anan tauhidin rububiyya shine tauhidin yarda da Allah a matsayin mahalicci, tauhidin yarda da Allah a matsayin mai azurtawa, tauhidin yarda da Allah a matsayin Allah shike jujjuya al'amuran halittunsa. Idan zaka tambaye su, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Inda zaka tambaye su wai halicce sama, wai halicce ƙasa, za su ce Allah ne. To amma kuma me yasa kuke ainihin wato komawa kuke bautan waninsa, tunda shi ya halitta? Wa ke azurta ku? Za su ce Allah ne. To me yasa kuke bauta ma wani wanda ba shi ya halicce ku ba, kuma ba shi ke ba ku lafiya ba, kuke azurta ku? Don haka galibin mutane sun yarda da tauhidin rububiyya. Wa inna ma yushrikuna fil ibadati, sai dai shirkan su yana faruwa ne akan ɓangaren abin da ya shafi ainihin wato ibada, wurin bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa: "Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Zaka samu ainihin wato mafi yawan su ba sa imani da Allah, face kuma zaka tarar da su suna ne suna haɗa Allah da wani. Zai ce maka shi mu'mini ne, amma kuma ya je yana roƙon wani cewa ainihin wato ya bashi lafiya, yana roƙon wani ya kare shi, ya ɗauki hoton wani ya sa a jikinsa ko ya sa a motansa da nufin cewa idan accident ya zo, mai wannan hoton da ya rataya zai bashi kariya. Ya sa hoton a wuya da nufin cewa in wani tsautsayi zai faɗa masa, mai wannan hoton zai kare shi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ke ainihin ba da kariya. Don haka wannan shirka ne, haɗa Allah da wani ne akan abin da Allah ya cancance shi shi kadai. Wannan shirka ne. Za ka samu za a je kabarin wani, ana yanka a kabarin, sannan a ɗauki naman araba da sunan cewa an yanka domin ana neman ainihin albarkan shehuwa ne. Wannan shi ma shirka ne, shirka ne a ɓangaren abin da ya shafi yanka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauke. Dan haka malam yake cewa walam yajhad wujudar rabb, babu wanda ya yi jayayya da samuwan Allah Tabaraka wa ta'ala illa nadrun yasir, sai dai wasu mutane wanda suke ‘yan kaɗan min albashar, cikin ainihin wato bani Adam. Yake cewa ka Fir'auna, kaman Fir'auna. Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, ana rabbukumul a'la, cewa shine Allah na koli, shine overall. In ma akwai wasu ƙananan allolin, to shine na sama. Wal malahida, da mulhidai su ma haka, wadda hariyun a wal mulhida, yake cewa wal malahida ad-dahariyina shuyu'iyyun, da kuma mulhidai Wadda su ne addahariyun, wadda suke cewa komai da kake gani nature ne. Yake cewa samuwan mu ɗin nan babu wani da ake cewa Allah wanda ya halicce mu, a'a, zamani ne kawai ya haifar da mu, ya tsirar da mu. Haka nan idan zamani yayi za a neme mu kuma a rasa. Kaman abin nan theory din abin nan Charles Darwin, cewa mutane sun samo asali daga birrai ne, sa'an nan kuma ana son rai ma in zamani ya tafi za su iya canzawa, ainihin wato kamar da suka canza daga biri suka zama mutum, za su zo kuma daga mutanen ma za su iya canzawa su zama wani abu. Wannan ilhadi ne, ilhadi ne. Don haka su ne addahariyun din. Da kuma 'yan jari hujja su ma, yake cewa fi hada zaman, a wannan zamani, wajaha, yake cewa wa juhuduhum bihi min babil mukabara. Amma fa wa'innan ɗin nan da suke jayayya cewa babu Allah, babu wani wanda ya halitta, to malam yake cewa su ma jayayyar da suke yi min babil mukabara, a babi ne na girman kai kawai, ba wai dan zuciyarsu bai yarda cewa akwai Allah ba. Yake cewa wa illa fa hum mutarruna ila al-iqrar bihi, in ba haka ba ai dole ne, babu makawa, dole ne sai sun tabbatar da cewa akwai Allah fi batinihim, a cikin zukatansu. Yake cewa wa qararati nufusihim, da can ainihin wato rayukansu, cikin ransu suna tabbatar da haka. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yi jayayya da hakan, amma kuma zukatansu sun sakankance cewa abin da suke jayayya da shi ba haka ba ne. Sun yi haka jayayyan ne kawai zulman, saboda tsananin zalunci, wa uluwan, da kuma nuna girman kai, kamar yadda Fir'auna yayi. Yake cewa wa uquluhum ta'rifu anna kulla makhluqin la budda lahu min khaliq. Gaskiyar magana shine babu wani, kwakwalwansu tana tabbatar da cewa dukkanin wani abin halitta babu makawa dole ya zama cewa yana da wanda ya halicce shi. Ba yadda za a ce ga wani, ga wani, ka ce ba wanda ya wani, ba wanda ya wani. Dole akwai wanda ya yi shi. Wanda ya yi shi ɗin nan kwa shine Allah. Malam yake cewa wa kullu mawjudin, kuma dukkanin wani abu samamme, la budda lahu min mujid, dole a samu wanda ya samar da shi. Kamar yadda aka tambaye balaraban ƙauye, ya ake yi, ya aka yi kake gane Ubangijinka? Yake cewa alba'aratu tadullu ala alba'ir. Yake cewa duk lokacin da ka samu mai kashin raƙumi, yana nuna maka akwai raƙumin da ya wannan kashin. Yake cewa wal atharu yadullu ala al-masir. Idan ka zo ka ga takon mutum, yana nuna maka cewa akwai mutumin da ya bi ta nan. Sa'annan sai yake cewa was sama'u zatu abraj, saman nan masu hanyoyi falaki daban-daban. Yake cewa wal ardu zatu fijaj, ƙasa ɗin nan wanda su ma suke da hanyoyi daban-daban daga wannan garin a zuwa wannan garin, daga nan zuwa nan. Yake cewa wal biharu zatu amwaj, da ainihin teku ma'abota kumfa. Yake cewa ala yadullu zalika ala latiful khabir? Samuwan sama ɗin nan da ƙasa da tekun nan ba sa nuna cewa akwai Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya yi su? Kamar yadda ka yadda in ka ga raƙumi akwai raƙumi, an ka ga kashin raƙumi akwai raƙumin da ya wannan kashin, in ka ga takon mutum akwai mutumin da ya bi ta nan. To haka samuwan sama da ƙasa ma yana nuna maka cewa akwai wanda ya samar da su. Haka yake cewa wannan yana nuna mai cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan. Na'am. Dan haka dole hankalin mutum, in dai yana da lafiyayyen hankali, to dole ne ya tabbatar akwai Allah. Idan kuma girman kai ne ya yi, to amma zuciyarsa ta natsu da haka, da wanda yake mai mara hankali in ya yi jayayya, wannan ba abun lura ba ne. Wanda ya da girman kai bayan zuciyar shi ya tabbatar da haka, shi ma wannan ja da shi gefe. Don haka malam yake cewa wa anna nizama hadha al-kawn, kuma wannan tsarin wannan ainihin duniyar da muke ciki, al-muntabit, wanda yake tsari wanda yake ainihin shiryayye, addaqiq, gamsashe, la budda lahu min mudabbir, dole ya zama cewa akwai Allah da yake ainihin mai tafi da wannan tsarin. Yanzu muna sanyi, wani lokaci sai ka ji zafi ya shigo. A lokacin sanyin nan akwai lokacin itatuwa, akwai nau'in itatuwa wadda a sannan suke yabanya, a sannan suke fitar da mai 'ya'yan abin nan marmari. Sa'annan ana nan sai a samu sauyi a koma zafi. In zafin yayi, akwai kuma nau'in wasu 'ya'yan marmari da shuka wadda su kuma zafin suke buƙata, sannan kuma 'yan adam su rayu. Kenan wannan zai ba ma ɗan adam su rayu a lokacin sanyi da lokacin mai da lokacin zafi, domin suna da nau'i na abinci da yake a kowane lokaci.
Ana nan yanzu a ce yanzu lokacin damina ne, ruwa ya sauko ƙasa ya karɓa ya fidda tsirrai, mutane da dabbobi su ci. Ana nan ana nan, ruwan in yayi yawa kila gidaje da dabbobi duk za su halaka, sai Allah ya yanke ruwan, sai a samu sararawa, abinda aka noma ya tsiro shi za a yi amfani da shi. Wannan tsari ne wanda yake gamsasshe, mai kyau, mai abin nan tsararre. A ce duka wannan tsarin gaba ɗaya a ce ba wanda ya shi haka kawai ya samar da kansa, kaga bai zai yiwu ba. Imamu Abu Hanifa wata ran yana tattaunawa da irin wa'annan malahida ad-dahriyun, suke ƙoƙarin tabbatar masa da cewa babu wani Allah, kawai komai ne ne. Sai ya ce to gobe ku zo ƙarfe kaza mu tattauna. Suka zo a wannan lokacin ya zo, suka zo yana ganin su kawai sai ya share su, ya sa kan shi a ƙasa yana tunani. Suka yi magana ya share su, suka ce kai mu zo mu tafi, wannan dai bai zai iya kare kansa ba ne. Sun jiya za su tafi, yake cewa ku dawo mana ku yi haƙuri, wani abu ne yake ban mamaki wannan shirin da kai, ba wai dan ban san da zuwan ku ba. Me ya faru ya Imam? Yake cewa kawai bakin teku kawai ana zaune sai ga bishiya nan, kawai bishiya ta tsoro da kanta, kawai muna zaune bishiyar nan ta yanke kanta, ta fafake kanta, ta zama kwale-kwale. Muna tsaye kawai sai ga kaya suka zo suna ta shiga cikin kwale-kwalen nan, babu wani mai lodi, babu matuki. Kwale-kwalen nan kawai ya gangara cikin ruwa ya tafi can, ya je ya sauke kayan, babu matuki, babu masu lodi. Sa'annan kuma ya kwana da wace wannan abu ya ban mamaki yau ɗin. Suka ce kai, wannan abu bai zai taɓa yiwuwa ba. Ya bai zai taɓa yiwuwa ba? Suka ce ƙwarai ko, bishiya ya tsiro da kanshi, ya sare kansa, ya sassaƙi kansa, ya kwashi kaya, ya je ya sauke, ya yi kwana ya dawo, babu mai control. Suka ce wannan bai zai yi ba. Yake cewa ko idan wannan bai zai yi ba, da halittar sama da taurarun nan da wata da rana da ke ciki, da irin giragizai da ke ciki, da ruwa da yake saukowa ƙasa ya karɓa ya fitar da tsirrai, mutane da dabbobi su ci su rayu. Yake cewa dan Allah da wannan tsarin da wancan wanne ya fi ba da wahala, wanne ya fi? Suka ce babu makawa halittar sama da ƙasa da abin da yake ciki da tsarin su wallahi ya fi wahala, ya fi kuma tsanani, ya fi ban mamaki. Yake cewa to mutumin da ya yarda da wannan ya yi inkarin wancan. Ƙarshe me ya faru? Suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Dan haka kenan kaga lafiyayyen hankali dole ya tabbatar maka cewa akwai Allah, dole ya tabbatar maka cewa akwai Allah. Dan haka malam yake cewa wannan tsari na duniya wanda yake gamsasshe tsararre, babu makawa dole ya zama cewa akwai wani wanda yake mudabbir, wanda yake juya shi, hakimun, wanda yake mai hikima ƙwarai da gaske, qadirun, mai iko, alimun, wanda yake masani. Hikimar Allah ya sa duniyar nan ya zamo bisa ga wannan tsari wanda yake gamsashe. Sa'annan ikonsa ne yake iya control ɗin wannan tsarin. Sa'annan kuma iliminsa ne ya sa ya zama cewa dole ka yarda cewa wannan tsari tsari ne wanda yake gamsashe, ya tsara shi ne bisa ga ilimi. Don haka ma yake cewa man ankara, duk wanda ya yi inkarin haka, yake cewa to fa huwa imma faqidun li aqlihi, ko dai ya zama mutum ne wanda yake mara hankali, wanda ya rasa hankalinsa, aw mukabir, ko kuma mai girman kai ne ba dan bai yadda ba. Yake cewa qad algha aqlahu, wanda ya yasar da hankalinsa, wa safaha nafsahu, ya wawantar da kansa, wa hadha la ibrata bihi, wanda ya zamo haka ba shi da cikakken hankali, in ya faɗa ai ba abun ɓata lokaci ba ne. Wanda zuciyarsa ya yadda amma girman kai ya hana shi yadda, shi ma wannan sashi a kwandon shara. In akwai mai hankalin da hankalinsa bai gamsar da shi cewa akwai Allah ba, to shine wanda zaka tattauna da shi. Amma wanda yake mahaukaci ne ko wawa ne, wannan sashi a kwandon shara. Wanda zuciyarsa ta gamsu amma kuma girman kai ya hana shi yadda yake jayayya, shi ma wannan sashi a kwandon shara, ba wanda za a ɓata lokaci ba ne a kai. Don haka wannan duka wannan shine abin da malam ya kawo a cikin fasali na farko na ainihin wato wannan littafi na babi na farko. Na'am. Akwai lokaci? Na'am. Inda lokaci sai mu je alfaslu Thani, fasali na biyu a babi na farko. Na'am. Da shaura. Na'am. Fasali na biyu a wannan babin shine ashirku. Malam zai yi magana akan shirka, ta'rifuhu wa anwa'uhu, ma'anan shirka da kuma rabe-raben shirka. Abu na farko malam yake cewa ta'rifuhu, ma'anan shirka a musulunci. Yake cewa ashirku huwa ja'alu sharikin lillahi ta'ala fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi.
Ko wa ilahiyyatihi. Abinda ake nufi da shirka shine ja'alu sharikin lillah, shine sanya ma Allah abokin tarayya fi rububiyyatihi, cikin abin da ya shafi rububiyarsa. Yanzu na faɗi ma'anar tauhidin rububiyya, yarda da Allah a matsayin mahalicci, mai azurtawa, mai jujjuya al'amura. Ma'anar shirka a rububiyya shine sanya ma Allah kishiya ɓangaren abin da ya shafi halitta. Ka ce halitta ɗin nan ba Allah shi ya halitta shi kaɗai ba. Ka ce wani abu, wani malami ko mala'ika ko na annabi, shi ma yana da me? Yana da kaso cikin halitta. Kamar yadda muke jin a waƙoƙin masu waƙoƙi suke ainihin jingina ainihin wato halitta ga wani. Na'am. Haka nan azurtawa, ka yadda cewa ko kuma ka sa a ranka cewa akwai wani mai azurtawa tare da Allah, ka sanya wannan ya zama kishiya wa Allah cikin rububiyarsa. Ko kuma ka ce tasarrufat, ko kuma jujjuya wannan duniyar, saukowar ruwan sama, ɗaukewar ruwan sama, zuwan zafi da ainihin sanyi, a ce akwai wani wanda yake da tasiri wurin zuwan sanyi da ainihin zafi da kaza da kaza na duniya, wurin gudanuwan al'amuran duniya, ka ce akwai wani wanda yake da tasiri wanda in ya ga dama zai dakatar, in ya ga dama kuma zai sa a yi. Ka sanya wannan ya zamo wa Allah kishiya a cikin rububiyarsa. Sa'annan kuma yake cewa wa ilahiyatihi, da kuma ɓangaren cancantansa da bauta, shine ɓangaren tauhidul ilahiyya ko uluhiyya ko tauhidul ibada. Kaɗaita Allah da cancantan bauta shine tauhidul uluhiyya ko tauhidul ibada. Ka yadda cewa akwai wani wanda shi ma ya cancanta a bauta masa tare da Allah, ka sanya wannan ɗin ya zame ma Allah ne kishiya. Don haka wannan abin shi ake kira shirka. Mun fahimci ma'anar shirka? Wanda ya shirka, Allah Tabaraka wa ta'ala, matukan mutum ya mutu bai tuba ba, Allah baya gafarta masa, kamar yadda insha Allah za mu ji gaba. Sai malam yake cewa wal ghalibu wa ghalibul ishrak fil uluhiyya, galibin shirka da ake samu ana samun shi ne fil uluhiyya, ɓangaren abin da ya shafi cancantan Allah da bauta, sai a shigo da wani shi ma a bauta masa. Yake cewa bi an yud'uwa ma'a Allahi ghayru, ta a kira wani, a roƙi wani tare da Allah, ko a bauta ma wani tare da Allah. Wannan shirka ne a ɓangaren abin da ya shafi uluhiyya. Yake cewa wa an yusrafa lahu shay'an min anwa'il ibadati, sa'annan kuma a tafi da wani nau'i na bauta zuwa ga wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Yake cewa kazzabihi, kamar yanka, a je a yanka ma aljanu ko a je a yanka ma waliyai a kaburburansu, wannan ma nau'i ne na bauta, nau'i ne na bauta. Domin yanka shi ma yana shiga babi na me? Na bauta. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sai ce la sharika la wa bidhalika umirt. Yake cewa qul, ka gaya musu ya ma'aikin Allah, inna salati, lallai sallana, wa nusuki, da hadayana, yankana, yanka duka a gaba ɗaya, da rayuwana da mutuwana, yake cewa lillahi rabbil alamin, dukansu na Allah ne gaba ɗaya, ubangijin talikai, ba shi da abokin tarayya a cikinsu. Don haka kenan yanka ya zamo me? Ya zamo ibada a wannan ɓangaren. Don haka a je a ɗauki yanka da nufin neman kusanci ko neman kariya, ainihin wato kariyan aljanu, ko wani kake nufi ya kare ka, sai ka je ka mai yanka, to wannan ka bauta ma wannan abu. Na'am. Don haka malam yake cewa wan nazar, da alwashi ko bakance, ka yi bakance, matukan idan na samu lafiya, to idan na samu lafiya to zan je in yi ɗawafi a kabarin shehuwa ne. Wannan alwashi ne, shi ma nau'i ne na bauta. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi mu'minai akan ibadan annadar, yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Su mu'minai yufuna bin nadar, suna cika alwashinsu, suna cika alwashinsu. Me yasa suke cika alwashi? Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, suna tsoron wani wuni wadda azaban sake da yawa, wadda yake mai watsuwa ne.
Dan haka kenan suna wannan alwashin ne da nufin su cika alwashinsu domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare su daga azabar ranar tashin alkiyama. Kenan ya zamo me? Ya zamo ibada, ya zamo ibada. Haka nan hadisin Abu Isra'il. Abu Isra'il wani mutum ne, manzon Allah yana kuɗuba, sai wannan mutumin ya koma gefe ya tsaya a rana, yana makyarkyata, yana muzurai, yana kuma zufa. Manzon Allah ya kalle shi sai ya ce, "Wancan kuma waye?" Sai aka ce manzon Allah, Abu Isra'il. Me ya same shi? Sai sahabbai suka ce, "Nadara Allah ya jilisa wa ya kuma wala yastadhilla wa yasuma." Yake cewa shi yayi alwashi ne cewa shi bai zai shiga inuwa ba, kuma shi bai zai zauna ba, bai zai ci abinci ba, zai yi azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Muruhu," kuma ya umarni, "falyajlisa," ya zauna, "wal yastadhilla," ya shiga inuwa, amma kuma "wal yatimma sawmahu," ya cika azuminsa da ya alwashi. Saboda me? Cewa ka tsaya a rana, shari'a bai sa ka wannan ba. Ka ce ba za ka zauna ba, shari'a bai sa ka wannan ba. Amma shari'a ya sanya azumi a matsayin ibada. Akwai na farilla, akwai nafila. Don haka tunda wannan ainihin wato nau'i ne na ibada ya yi alwashinsa, to dole ya cika alwashin amma wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don haka alwashi shi ma ko annazar yana shiga babi na ibada. Na'am. Wal khawfu, da nau'i na tsoro shi ma. Shi ma ka sanya ka zamo kana tsoron wani kamar yadda kake tsoron Allah, ko kuma fiye da yadda kake jin tsoron Allah, to ka bauta ma wannan wanda kake tsoronsa daidai da tsoron Allah ko sama da yadda kake jin tsoron Allah. Shi ma wannan ya zamo ibada. Amma akwai nau'i na tsoro wanda yake na ɗabi'a, wanda baya shiga babi na ainihin bauta, irin na ɗabi'a na ɗan adam. Ya zama cewa misali a ce wani ga maciji, wani ga kura, sai ka razana. Ka san dama yana cutar da lafiyar ɗan adam. Wannan tsoro ne na ɗabi'a, kamar yadda ya faru da Annabi Musa alaihi salam, lokacin da mutanen Fir'auna suka jefa ainihin wato isiyuhum wa hibaluhum, igiyoyinsu na tsafi da sandunansu, sai ya zama cewa yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Sai Annabi Musa sai ga wa'annan igiyoyin da sandan fa gashi suna tafiya. Sai Allah yake cewa, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Sai Annabi Musa ya samu tsoro a zuciyarsa, amma Allah bai zarge shi ba. Kawai abin da ya ce, la takhaf, kada ka ji tsoro. Na wannan tsoro ne na ɗabi'a, domin maciji dama abu ne wanda aka sani yana cutar da lafiyar ɗan adam. Hasali ma shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya halatta ma a kashe. Yana daga cikin alfawasiq alkhams wanda manzon Allah ya faɗa a cikin hadisin na Aisha. Na warraja, da kyakkyawan fata, fatan arziki, fatan samun lafiya, dukkaninsu ana yin su ne ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi ma wannan nau'i ne na bauta. Wal mahabba, da soyayya, shi ma soyayya yana shiga babi na bauta. Idan ya zama cewa ka so wani kamar yadda kake son Allah ko sama da yadda kake son Allah, to wannan ka bauta ma wannan wanda kake son shi kamar yadda kake son ainihin Allah ko ya ɗara wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙan ainihin wato wasu ababen bauta wadda yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillah, kamar soyayyar Allah. Haka nan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi magana akan idan ya zama cewa soyayya daidai da soyayyar Allah bauta ne, to ashe kuma soyayyar da ya ɗara soyayyar Allah ga wani, min babi aula shi ya fi cancanta ya zama ainihin wato bauta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Don haka malam yake cewa wa shirku, shi ko shirka ɗin nan da aka gaya maka shi, shine a'zamu dhunub. Na'am.
A daga jiya ne wannan.
Na'am. Shine mafi girman ainihin wato laifuffuka. Wa dhalika al-umur, wannan dalili da yasa shirka ya zamo shine mafi girman laifuffuka saboda dalilai kamar haka, wanda kuma ina jin kila lokaci yayi. Idan muka zo karatu na gaba, in Allah ya ba da iko, za mu faɗi.